Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bakori ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda.
Za ku ji yadda wani mai gida ya ce, ai idan matarsa ta yi kitso samfurin ɗibi da kanka, wato shuku, ranar ji yake kamar sallah, tsire kuwa har sai ta ture. Shi ko ɗayan ya ce yana gani kuma ya san ya yi kyau, amma fa ba zai iya yabo ba, saboda kada idan ya yi faɗa da ita ta je ta yi kitson nan, kun ga ai sai ta tanka.
Ina aka jini ya yi ta zuba, ina ta gudu.
Hukunci fiye da a kawo ka inda ranka.
Gaskiya ni dai a guri na wannan kiɗan.
To ina
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin naku na Dakan Daka. Yau ma ga mu tare da wata bakuwar daga Dala FM Kano, muryar zamani. Za mu so mu ji da wa muke tare a cikin shirin namu yau.
To sunana Zainab Aminu Bakori.
Takaitaccen tarihin rayuwa.
Ni dai 'yar asalin jihar Katsina ce, amma an haife ni a Kaduna. Na fara school a Kaduna, na girma a Kaduna. Daga baya kuma saboda yanayin aikin babana aka yi transfer shi ya dawo Kano, muka biyo shi muka dawo Kano, na ci gaba da karatu a Kano. Na gama secondary school ina daga Al-Ansar Girls College Zara na Nono, sai na university na a ABU Zaria.
Masha Allah, to ya aka yi kika tsinci kanki a aikin jarida?
To tun ina ƙarama dai gaskiya na kasance ina son aikin jarida, saboda kusan kullum gidanmu idan aka tashi aka kunna rediyo tun safe ba a kashe shi har ka yi bacci ka bar su. Babana kenan da mama suna jin rediyo, to ni kuma irin abin nan yana burge ni tun ina ƙarama, sai riƙa tunanin to wai ta ya suke magana, ba ganin su ake ba, amma kuma gashi ana jin muryan mutane. Sai ina da passion ɗin wannan ina so. To kuma da na shiga makaranta sai na zama science student. A taƙaice dai sciences na karanta.
Ba ki ɗauki ma layin yin aikin jarida
Ban ɗauka ba. Sciences na karanta, na zo ina fatan zan zama medical doctor. To bayan na shiga university, admission ɗin da na samu ba wanda zan je in yi medical doctor ba ne, sai aka bani admission biochemistry. To ni kuma lokacin bana son biochemistry, sai aka ta cewa ai in fara, idan na fara ana change of course, zan iya canzawa zan koma line ɗin medicine. To haka dai har na gama level 1, na zo level 2, duka dai ina ta ƙoƙarin in samu medicine ɗin, ban samu ba, sai a ban biochemistry, pharmacy, ni kuma duk bana so, na fi son medicine. To a haka dai ina level 2 sai kawai na yi deciding, na gaya wa babana cewa to ni fa zan canja line, zan koma ɓangaren social science, tunda dama ina da passion ɗin zama 'yar jarida.
Jarida.
Sai na koma social science, sai haka dai na zo na yi aiki a Freedom Radio. Bayan na yi, muna tare da su dai ana ta, in na zo hutu, tunda a Zaria nake, Freedom kuma na Kano, in na zo hutu ina zuwa saboda dai son aikin, in zo in ci gaba ina musu aiki, ina ɗan rahotanni, ina abubuwa, duk an zama ɗaya.
Aikin sa kan nan da ake.
Yauwa, an zama ɗaya. Bayan nan kuma da na gama ma na koma makaranta, na dawo na yi service a nan Freedom, da na yi camp a Jigawa, na dawo Kano na yi service shi ma dai a nan Freedom Radio Newsroom. To bayan na gama kuma zan tafi, sai muka ci gaba da aiki da Freedom.
Ma'ana aka nuna ana sha'awar wato an yaba da ƙwazon da kika yi da kuma ƙoƙari na aikin sa kai da kika yi. Sai kika zama cikakkiyar ma'aikaciya.
Eh to haka ne. Gaskiya ne.
To daga da wanne ɓangare kika fara aiki a Freedom Radio? Duba da kamar yanzu na iya cewa kamar adala aka fi jinki. To ya aka yi kuma da wane ɓangare kika fara Freedom, kuma ta ya kika tsallaka ɓangaren Dala wanda nan can ake jinki kina karanta Baba Suda da labarai da sauran wasu abubuwan da ba a rasa ba?
Eh, farko dai sanda na zo na fara aiki a Freedom, ina headquarter, za a ce ina sama wurin admin.
To bayan nan ban dai daɗe ba sai aka dawo da ni newsroom, newsroom ɗin Freedom kenan. Lokacin Abdulatif ne yake jagoranta. Muna nan a nan na fara dai har na aiki na na gama gaba ɗaya ina newsroom. To bayan na dawo service shi ma dai a newsroom ne, newsroom ɗin Freedom ɓangaren labarai kenan. To da aka yi bayan na yi na to a lokacin gab da zan gama, kafin in gama sai akwai wasu shirye-shirye da na fara ko ake zan ce nake yi a Dala, amma dai tun a lokacin shi ma dai ina newsroom ɗin Freedom. To sai ina wasu dai shirye-shirye irin in na samu lokaci haka ake sa su yauwa ake sa su a cikin programs ɗinsu.
Kya ɗan leƙa.
To haka kuma bayan na gama sai Dala suka nuna su ma kamar suna sha'awan inda in zan iya komawa can in je, suna sha'awan in yi aiki da su. To aka dai tunda Dala ta matasa ce.
Ke ma matashiya ce.
To ni ma matashiya ce, sai na ga kuma irin abubuwan da ake yi na 'yan zamani duka dai.
Ya da ja hankalinki kika koma.
Yauwa, sai ya ja hankalina da kuma encouragement da kuma duka dai.
Ibrahim Abdul, labaran Dala.
Madalla, an gaida Aisha da wannan rahoto. Yanzu kuma sai wakiliyarmu Maryam Shehu Dalhatu ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare.
So kafin mu zo ga fara aiki a Freedom, akwai wasu 'yan abubuwa da aka yi ko da tun na yarinta haka na ɗan dogaro da kai, kamar su ɗan tamatsitsin nan, su kwanɗi da su kafa kaza. Wanne kika yi a ciki?
Kada su kwanɗiɗi? Wanne ne kuma kwanɗiɗi?
Ba ki san kwanɗi ba? To ba.
Ni ban san kwanɗiɗi.
Ta ba kin dai san tsami gaye, su kantu da aya.
A na san tsami gaye.
To waɗanne kika yi a ciki domin samun na kashewa a baya?
To ina da wani side business ɗina, ba a baya ba har yanzu ma ina yi. Ina catering business, ina yin su abubuwan snacks, shawarma, spring roll, meat pie, samosa, don kayan kowa da kowa dai, su cakes, cupcakes da su birthday cake, nama, kifi, pizza, duk dai irin waɗannan abubuwan, su drinks, kunun aya, zoɓo.
Kayan 'yan gayu kenan. Ba kya sa shinkafa da wake kuma ki ce kina abin duka normal mutane?
A na kowa da kowa ne a yanzu, kowa kai ko ina ka je za ka same su.
To masha Allah, kamar a wane shirye-shirye aka fi jin muryar Zainab Aminu Bakori?
Eh to a Dala FM ana ji na a labarai, labaran Dala da taƙaitattu da kuma masu dogayen zance ko cikakku. Sai kuma a shirin Baba Suda, sai a Jamhuriya ma haka ana ji na labaran Jamhuriya, da kuma akwai wani segment na trending shi ma duka dai, ko wasu special programs haka.
Kasancewar tun da nan bidiyo ne, a duba da ko aikin rediyo a iya cewa kamar aikin aljanu ne. Ba ganin ku ake ba sai dai a yi ta jin ku, kuma gashi yau Allah ya kawo mana ke. Za mu so ki gaya mana yadda kike wannan Baba Sudan. Wani ne yake zuwa ya miki wannan murya ƙatuwa ko ke ce kike yi da kanki?
A muryar tana canzawa ne? Yanda nake magana yanzu ba haka nake yin ta ba.
A to ai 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 wani ya ce anya wannan Zainab ɗin ce za ta yi wannan Baba Suda ɗin?
To yanzu maka buɗewa da rufewan kenan ko ya?
Yawwa, buɗewa za ki mana.
To
Idan ma son samu za ki iya tuna wani kanun labarai ko kuma tunda guda ɗaya ne kan labari ɗaya da kika taɓa yi a can baya wanda ya burge ki, sai ki haɗa mana nan yadda kuke kamar headline. Wane wane kaza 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 ɗin nan da kuke yi?
hmm. To bari zan iya ma kuwa yanzu da ka sa min kyamara.
Za ki iya mana.
To farko ina cewa mai sauraro assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bakori ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda. To shirin Baba Suda shin shi ma kai tsaye ake yi ne kamar labarai kamar ƙarfe 10:30 tana yi?
A shirin Baba Suda gaskiya recording ake yi.
Okay.
Idan ka gama haɗa script ɗinka da komai da komai da muryoyinka, to za ka shiga studio kana da wanda yake recordist ɗinka, kowa da nashi.
Wanda zai karanta ya ɗauka.
Kaga yauwa ni a nawa ai kaji ina cewa Sammamu da yake tacewa. To shine recordist ɗina, zan shiga in karanta sai a hahhaɗa sai a sa shi a server, lokaci na yi sai a sa wa masu sauraro.
To akwai yawanci duk masu aikin rediyo idan namiji ne yakan yi 'yan mata a waje, idan mace ce takan yi samari. Aƙalla samari nawa kika yi daga cikin masu sauraron ki?
Hmm?
Samari nawa kika yi daga cikin masu maimaita miki tambayar zan. Suna jin ki kuma suna kallon ki. Samari nawa kika yi daga cikin masu kallon sauraron ki a rediyo?
Mutanen kirki da mutanen arziki da suka zama 'yan uwa ake mutunci ko dai me kake nufi?
To ai duk ɗaya ne, na ji a basa haka.
Yauwa, eh yauwa, a bar shi a haka.
Eh.
To akwai su da yawa waɗanda za ka ga kawai su ga mutum su ce yana burge su ko program ɗin shi ko wani abu dai ko yanayin shi, to suna nan an zama 'yan uwa da yawa, ana mutunci, ana gaisawa, ana zumunci.
Akwai wani abu da aka taɓa yi wa Bakori sanadiyar jinta da ake a rediyo da ba za ta manta ba na kyauta ko wani kyautatawa haka?
Eh to gaskiya irinsu suna nan da yawa da dama ma da ba za a manta ba, sai dai kullum ai ta gode wa Allah.
Mm.
Saboda ka ga ko a wannan canjin kuɗin da aka zo ana ta fama na ƙarshe ƙarshen nan ma za mu ce da ake ta fama ana neman canjin kuɗi, ana neman waye.
Mm.
Kawai na zo ni ma dai akwai lokacin da na yi posting kawai a status ɗina cewa ina zan samu sababbin kuɗi tunda an ce an daina karɓan tsofaffi, ina zan samu sababbin kuɗi in ma mutum transfer ya bani cash saboda hawa a daidaita sahu, siyan abinci irin haka dai.
Mm. Mm.
To wallahi wannan posting ɗin da na yi, baka ga irin mutanen da suka yi ta magana ba cewa ai ya za a yi ma ki ce sai kin ma tallata cewa kina neman wani transfer ko waye waye, ai za ki samu.
Masha Allah.
Ina zaune daga gida wallahi aka kakkawo min nama mutane transfer.
Masha Allah.
Kuma banki ma da na je shi ma a lokacin ina na samu matsala da banki na duk a wannan lokacin da ake abun.
Wannan
Ina zuwa shi kanshi mai gadin shi ma da gate da na zo irin ina magana haka sai ya ce min kaman wance, na ce mai eh, baka ga yadda aka taru a wurin fa kowa na son shiga ba, amma sai da ya san yadda zai yi da ni ya shige. Da muka shiga cikin bankin shi ma a haka duk ban daɗe ba, ban fi mintuna ba kaɗan aka yi min abin da za a yi.
masha Allah. Mm. Mm.
Mutane irin 'yan bankin har habaici ma aka fara, ai dama in an san kaza irin dai irin saboda sun ga duk suna nan akan layi amma kai ka zo ka wuce an maka abin da za a yi ka fito kuma komai ya zama yanda ake so.
Eh, mm. Mm. Masha Allah. Kuma wannan ya faranta miki rai.
A na ji daɗi sosai saboda ina ta tunani kafin in je irin layin da zan bi.
Masha Allah sarki. To akwai tambayar da na ko in ce ke ce kika tsallake ba ki bani ansar ta ba a tarihin ki da na tambaya can baya. Zainab Aminu Bakori, shin kina da aure ko kuwa? Sai niyya.
Malam Abdulrahman Hamis Namadi.
Suna na kenan, na'am.
A'a, ba ni da aure.
Ba ki da aure. To tambayar da muka saba yi wa duk irin waɗanda suka zo wannan fili namu, shin zuwa yanzu kin tsayar? Saboda ba mamaki akwai wanda tun da ya ga da Zainab Aminu Bakori ake wannan tattaunawar ya kafa ya tsare. Abin da yake so ya ji kenan, in ba a tsayar ba ya danno. To ya ake ciki ya zo mana ya ko Allah zai sa ya dace.
Ya danno ina? To ai ni ban ma san me zan ce maka ba.
A kin sani mana.
Ana fatan Allah ya kawo nagari.
To amin ya rabbil alamin. To yanzu misali duk wanda ya ji kin masa zai iya neman Zainab Aminu Bakori da aure?
Eh?
Duk wanda ya ji misali kin kwanta mai a rai yanzu a wannan hirar, ko kuwa da kina da zaɓi akwai kalan namijin da kike so da zaki faɗa masu kallo?
To ai daman kowa ba zai ce ba shi da zaɓi ba, kowa da irin mutum halin da yake so a tattare da mutum. In aka ce kowa ai kaga kuma sai a hankali.
To wane irin hali kike so? Hali da yanayi, dogo ko baƙi ko fari ko gajere ko ɗan lukuti. Wanda kike so?
A da shi ake ta
Eh mana, ai zaɓi ne, kowa tana da wannan zaɓin, ni ma ina da shi.
To faɗa mana naka mu ji.
A aike nake wa interview.
To wai kai ma sai mu ji tukunna ko mun yi ɗaya.
A'a, to ke kake nuna min aikin naku na jarida mana. Ki dai faɗi naki sai mu ji.
Ni ka rufe min baki wallahi. Kawai dai muna fatan Allah ya kawo nagari mai addini, mai tsafta, mai imani wanda zai riƙe mutum yadda ya kamata, yadda addinin Musulunci ya koyar.
To a dai kan wannan ɗin. Misali akwai yanzu wani lokaci da aka zo na zaki ji yawancin mata musamman matasa za su riƙa ba sa son yaro, sun fi son kamar ɗan shekara daga 40 abin da ya sama. Shin ke ma kina wannan tsarin ko kuwa kina da naki zaɓin? Sannan gajere kike so ko dogo, baƙi ko fari, duk baki faɗa mana wannan ba.
Eh to gaskiya ni zan iya cewa gaskiya ni a nawa ra'ayin bana son yara za a ce ko irin matasa masu tasowa masu irin ɗan Rawa-rawa kan nan.
Rawar kai kuke cewa. Haka kuke cewa, ya za mu yi?
Yauwa. To ai dama rawan kan ne da su.
To.
War irin wai irin dai babban mutum haka, ba wai a ce tsoho ba.
Kamar mai mata uku kenan haka ko biyu?
Irin dai A'a, kai kuma.
To, kin ce babba.
To ai an ce babban mutum ba dole wai sai mai mata uku ko mai wani zaka gan shi babba ne ma amma bai taɓa aure ba. Ko kuma ka gan shi babba ne ya taɓa aure, auren shi ɗaya. Wani kuma zaka gan shi yaro ne ma amma irin yayi auren wurin nan ma sai ka ga yana da mata biyu. To kawai dai irin wanda dai mai cikakken kamala dai, wanda ba dai yaro ba za a sa shi a sahun yara ba. Wanda dai ka san he is responsible, zai yi abin da ya kamata.
Masha Allah. Batun kuma yanayi na mutum ba. Kina son irin mai gemu ɗin nan ko mai ƙasumba ko dogo ko gajere? Shi ma ya kamata ki faɗa mutane.
A'a, ni gaskiya bana son gajere.
Kin fi son zabgege ke?
Ba wai zabgege ba, irin shi ma dai moderate, yauwa, za a ce irin kai baka yi gajarta ba kuma baka yi wani tsayi sosai ba.
Madaidaici. To batun abin da samarin yanzu suke taƙama da shi fa, na gemu ko ƙasumba.
Mene ne? Ai su ma sun san yana musu kyau.
Ok, kina.
Su ma sun san ai yana musu kyau, yana fitar da su daban daga cikin sauran mazan.
Masha Allah. To da ƙarshe, waɗanne buri Zainab Aminu Bakori take so ta cimma a aikin jarida da ma rayuwarta baki ɗaya?
To buri na dai in ga na zama wata babbar 'yar jarida irin wadda in an ambaci sunanta ba abin da za a fara tunawa sai irin kamar a ce taimakon mutane, taimakon al'umma, fitar da su daga halin da suke ciki, irin duk dai. Sannan a ce Zainab Bakori ta buɗe wata gidauniya tata da take taimakon irin al'umma haka, marasa lafiya, marayu, marasa ƙarfi, irin mata masu fama da irin lalurar yoyon fitsari, duka irin dai haka. A ce kuma ni ce nake taimakon mutane.
Ke ɗaukar nauyi.
Yauwa, nake ɗaukan nauyinsu in dai suka zo, yanda dai ba za a ce ka gaza ka kasa ba. Sannan kuma in zamanto na gina nima family na.
Shikenan?
Na gina family na, sannan kuma ina ci gaba da kyautata wa iyayena yanda ya kamata.
Na'am. Masha Allah. To Allah ya cika miki wannan burin naki. A wane saƙo ne da ke ga masu kallon ki da masu jin ki a rediyo a wannan lokaci?
To saƙona ga masu kallon mu da masu sauraron mu shine ina musu fatan alkhairi, kuma muna godiya da saƙonsu da yake kullum muke karɓan saƙonninsu na fatan alkhairi da na soyayya. Mu ma muna son su a kullum, muna tare da su, kuma idan suka ga mun yi kuskure, mu ma nasu ne, su samu ta wani kafa in ba su zo sun same mu mu da su ba, tunda ƙofar mu a buɗe take kullum muna karɓan baƙi. Idan sun ma ba su da hanyar ma da za su same mu, akwai su platforms ɗinmu irin na su Facebook ko su waye da za su iya reaching ɗinmu, za su iya ajiye mana saƙo, su faɗa mana kuskuren da muka yi, mu kuma insha Allahu za mu gyara, tunda ɗan adam bai cika ɗari ba.
Na'am.
Kullum yana kuskure, to maybe kai ba za ka ga kuskuren da kake ba, wani a waje ne zai hango maka kuskuren. To muna fatan idan an ga irin kuskuren nan ba a tafi ana zagin mu ana aibatawa na ga yanda yake ga yanda yake ba, wani sai kana tare da shi sannan za ka gane kallon da kake mai a can nesa ba haka yake ba, sai ka zo jikin shi.
Kusa da shi, na'am.
Yawwa, to idan ka ba wa mutum wannan shawaran, shi kuma sai a nan zai fahimtar da kai ga abin da ya sa yayi abu kaza, ga abin da ya sa. In kuma shi ma ya fahimta cewa yayi kuskure, sai ya gyara.
Sai ya karɓa ya gyara, na'am.
Yawwa.
To muna godiya da ta kasance kenan a cikin shirin namu na Dakan Ɗaka, wanda yau muka gayyato muku zaƙaƙura matashiyar 'yar jaridar nan ta Dala FM Kano, Zainab Aminu Bakori, mai gabatar da wasu daga cikin labarai da shirin Baba Suda. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.